فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن هدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya rayu da muna musulmai, ba mu dama da kuma ikon ganin wannan yini mai albarka, yinin Talata, dare na Larba, inda muke yin karatu a kowane mako a cikin littafin Jami'in Mutun wa Tauhid wal Aqida na babban malami Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala. Allah ya ji kan malam da gafara. Idan ba manta ba, muna cikin inda malam ke mana bayani akan abin da ya shafi mushrikai waɗanda suke iddi'a'in musulunci a baki, amma a zukatan suna da'awar shirka, inda suke cewa ku ahlus sunna kuna cewa kaza, kuna cewa kaza. Daga cikin ma abin da suka haƙaito shine kuna cewa kuna kafirtar da mai cewa la ilaha illallah. Sai suka kawo hadisi wanda muka karanta a makon da ya gabata. Ɗaya daga cikin sahabbai, Usama, ya kashe wani mutum. Manzo Allah ce, ya za ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Kuma suna cewa ya kuke kafirtar da mai la ilaha illallah bayan manzo Allah ce umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illallah? Da dai wasu da'awa da suke yi, wanda malam ya ba da amsa a cikin wannan littafin na Kashi Shubuhat, ya fito da amsa kuma falla kwatta, ya fayyace ta, ya bayyana da ita. To za mu tashi a cikin nawa littafi shafi na 102, shafi na 102, layi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu. Sai malam ya ce, wa kullu hadha yadullu ala anna muradan nabi sallallahu alaihi wasallam fil ahadith allati ihtajju biha ma dhakarnahu thumma بنوح, نعم, ثم ولهم، اوكي, ولهم شبهة أخرى. To malam ya ce wa kullu hadha, duk wannan abun da aka faɗa a baya, wanda muke karatu a baya, wanda malam ya kawo maka na shubuhohin su yan bid'a masu cewar ko ahlus sunna, yan izala, kuna kafirtar da mutane, sai ku ce a bashi kolasin ya kafirta, bayan manzon Allah ya ce ya Usama zai kashe wancan wanda ya ce la ilaha illallah, bayan manzon Allah ya ce kaza, bayan manzon Allah ya ce kaza. To sai malam ya ce wa kullu hadha, duk wa'annan, yadullu ala anna muradan nabi sallallahu alaihi wasallam fil ahadith, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake nufi a cikin hadisai allati ihtajju biha, hadisan da su yan bid'a suke kafa hujja da su, ma zakarnahu, abinda muka ambata a baya, shine mi cewa da suke yi wai manzo Allah ya hana a kashe wanda ya ce la ilaha illallah. Malam ya bada amsa ko da manzo Allah ya ce umirtu an uqatila nas, kuma shi da kansa ya yaƙi wasu mutane wanda makaranta Banu Mustalik, manzo Allah ya yaƙe su ko, kuma sannan suna cewa la ilaha illallah, suna zakka, suna aikin haji, suna yi, suna yi, amma an yaƙe su. Kun gane mutanen da ma Allah ya kafatar da su a baya, waɗanda suke yi masu habbai izgili.
Allah ya ce su kafirai ne. Inna afu an ta'ifatun minhum nu'adhibu ta'ifatun bi annahum kanu mujrimin. Ko mutane suka kaza, duk malam ya kawo. To ga wani shubha kuma da yan bid'a suke da shi. Ba ku kuna cewa wai ba a neman agajin kowa sai Allah ba? Ko Ahlus sunna kuna cewa addini neman agajin Shehu, addini neman agajin wane ne? Yanzu sai in ki neman agajin Annabi, Annabi ka agaje ni? Sai in ki neman agajin mala'ika Jibril, sai in ki neman agajin waliwa ne ko shehuwa ne? Ko ahli sunna kuna cewa ba a neman agaji daga kowa sai Allah. Wannan abin na buƙata musu da rai, ba sa san shi. To shine malam zai kawo mana. Walahum shubhatun ukhra, suna da wata shubha daban. Menene shubha? Wa huwa ma dhakarahu an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam anna an-nasa yawm al-qiyamati yastaghithuna bi Adam, thumma bi Nuh, thumma bi Ibrahim, thumma bi Musa, thumma bi Isa, kulluhum ya'tadhiruna hatta yantahu ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce suna da wata shubuha daban. Ya ce shubuha abin da yana kama da mai kyau kuma ba abin bai fito maka ba, shine abin da ke da kama da yana rikitarwa. Kun gane? Gashi kamar kaza amma ba haka ake nufi ba, gashi kamar kaza alhamali ba shi ba ne. To su yan bid'a suna da wata shubuha daban. Menene shubuhar? Wa huwa shine ma zakarahu an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abin da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ba da labarinsa. Menene wannan abin? Manzo Allah ya ba da labari annan nasa yawmal qiyama, lalle mutane a ranar gobe kiyama, yastaghithuna bi Adam, mutane za su nemi agaji da Annabi Adam. A gobe kiyama idan muka tashi, za mu tashi tsirara, ba takalmi, ba loba, ba mai kaciya, ba mai riga, ba mai wando, ba komai a jikin kowa. Duk girmanka, duk sarauta, duk mulkinka da ka yi a duniya, duk iliminka, duk matsayinka, za ka tashi gobe ranar tashi a kyama huffatun urratun gurla, ba takalmi, darza, ba kaya, tsirara, ba kaciya, kowa da tashi. Mu Aisha ta ce manzo Allah, ya Rasulullah, ar-rijalu wan nisa sawa, mata da maza daidai, yanzuru ba'dhum ila ba'd, sashi na kallon sashi. Manzo Allah ce, ya ki Aisha, al'amru ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'd. Al'amarin yayi tsananin da wai a ce a tsaya ana kallon juna. Ai kaga ana kallon shawa, ai ana cikin jin daɗi ne. Ina ruwanka da mace, ina ruwanta da namiji a wannan lokacin? Ana cikin bala'i. Haka za a tashi, za a tsaya gaban Allah shekaru da shekaru. Wa inna yawman yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Yini ɗaya da za mu yi kamar shekara alfa sana, kamar shekara 100,000 ne, shekara 100,000 ko shekara alfu 100,000 cikin lissafin da muke. Yini ɗaya a wajen Allah kamar lissafi ne na 100,000 a wajenmu. Za mu tsaya. Manzo Allah ya ce wani guminsa, zufa, jibi zai zo masa daidai idan sawu, wani zufansa daidai ƙwabrinsa, wani zufansa daidai gwiwa, wani zufansa daidai cinya, wani zufansa daidai kwankwasansa, ƙugu, wani zufansa daidai cibi, wani zufansa daidai kirjinsa, wani zufa ya mai linzami ya haɗe shi gaba ɗaya. Kamar yadda za ku ga zafin nan da ake ta yi, sai ka ga wani ya yi sharkar da gumi, amma wani yana nan ba gumi ko ɗaya a jikinsa, kuma ana zaune wuri ɗaya. To haka za a yi ranar tashi kyama. Tsanani ya kai tsanani, sai al'umma gaba ɗaya su ce kai, ya kamata mu nema maka masauki mu je, domin Allah bai zo ba tukuna. Allah bai zo ballantana a yi maganan ma ina za ka je. Sai mu tashi gaba ɗaya, mu ɗunguma gaba ɗaya fi mu je ji Annabi Adam, mu je a mai magiya, a mai yabo, a mai bambaɗanci.
Ya kai Adam, kai ne wanda Allah ya halicce ka da hannunsa na kudura, sannan ya halitta maka matanka daga jikinka, kuma Allah ya sa mala'iku suka yi maka sujada, kuma ya sanar da kai abin da bai sanar da su ba. Ga halin da muke ciki, ka roƙa mana Ubangiji ya zo a yi hisabi, kowa ya san matsayinsa. Annabi Adam ce, kai ba ku san ni laifina ba ne yasa kuka fita daga cikin aljanna? Waye fitar da ku daga aljanna in ban da laifina? Laifina ne. Ku je zuwa ga wani, ba zan iya ba. Kun manta da na yi laifi, an hana ni cin ice, na ci ganye, shi ɗan ya zuga ni, ni zo na ci. To yau ni ma ta kaina nake, ba san abin da za a yi da ni tukuna. La hawla wala quwwata illa billah. Ku tuna fa a lokacin da ya ci ganyen nan, ya ci wannan bishiyar, ya fa tuba, ya ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kuma Allah ya gafarta masa, amma yana jin tsoro a wannan ranar, bai san koma saboda shi ne Allah bai zo an yi hisabi ba. Annabi Adam sai ce ku je wajen Nuhu, sai a tashi a je zuwa wajen annabi Nuhu, a zo a ce kai ne farkon manzanni, duk manzanni babu wanda ya riga shi zuwa. Inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di. Shi bayan shi ne duk annabawa suka, kai ne farkon annabi manzo, ga halin da muke ciki, ka roƙa mana Allah. Ya ce ni ma kusa Allah ya fushi da ni ba, ba fushi ni da al'ummata ba, na yi musu addu'a. Ku je zuwa ga wani waje na, ku je zuwa ga annabin Allah Khalil, badadan Allah, wattakhadha Allah Ibrahim khalila. Mu je wajen annabi Ibrahim, ce ya kai Ibrahim, kai ne Allah ya riƙe ka badadansa, soyayya mai girma. Gashi Allah, ka roƙa mana Allah, Allah ya zo ya yi hisabi, kowa ya san matsayinsa. Annabi Nuhu shi ma ya ba da uzuri. Mu tashi mu je a yi ɗi zuwa wajen annabi Musa, kai ne wanda Allah ya magana da kai ba tafinta. Wa kallama Allah Musa taklima. Allah ya magana da kai ba mai fassara, kai tsaye. Ga halin da muke ciki, ka roƙa mana Allah ya zo ya hisabi, kowa ya san matsayinsa. Annabi Musa ya ce ba ku sani ba, ni ma ina laifi ai. Me laifinka? Ai ni ma na yi kisa, ba san ko Allah ya fi min ba. Wajen ramon fada annabi Musa da bani Isra'il da wannan ɓangaren annabi Musa da ɓangaren Fir'auna, an zo ana cin musu, ana fada. Annabi Musa ya zo rabon fada, wurin ya dan zunguri wancan sai ya dan mare shi ɓangaren Fir'auna. Kai ba ka ji magana, ka ƙyale shi mana ya wuce. Yana mare shi kawai shike sai mutu. Kuma sai da annabi Musa ne mai gafara Allah, ya ce rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li, Allah na zalunci kana gafarta min. Sai Allah ya ce faghfara lahu, sai ya gafarta masa. Amma duk da haka yana jin tsoro, ba zan iya ba. Shi ma Ibrahim a wata ruwa, annabi Ibrahim da aka ce Khalilu, kai ne Khalilu, ya ce ana Khalilu min wara wara. A can baya ni ina can baya, yau ba ni, yau ina gefe. Ku dina magana Khalilu, yau ba ya ba Khalilu ba ne, ina gefe. To shi ma annabi Musa zai ba da uzuri, sai ce ku je wajen Isa. A wata ruwa ba wa annabi Isa, amma a wata ruwa an ka annabi Isa. Ku je wajen Isa, shine wanda ruhullah, wanda Allah ya halice shi ba uba sai uwa. Mu tashi mu dungun mu je wajen annabi Isa, ya kai Isa, kai ne ruhullahi wanda Allah ya halice ka ba tare da uba ba da uwa kawai. Kai ne wanda kai magana kana cikin zanin goyo. Kai ne kaza, Allah ya maka kaza, maka kaza, ga halin da muke ciki. Ce ina ce ni ma ta kaina nake yi, nafsi nafsi. Ba ku san mutane su riƙe ni abin bauta ba? Yau ni ma Allah sai ya tambaye ni. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, in qultu qultuhu faqad alimta, ta'lam ma fi nafsi wa la a'lam ma fi nafsik, innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum, wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim, falamma tawaffaytani kunta anta raqib alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Qala Allahu hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, dhalika al-fawzul azim. Annabi Isa zai ba da amsa, ce Allah ba zan iya ba, ba ni nace ba.
So haka yau ba ruwansa. Annabi Isa ce ku je wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Gaba ɗaya sai al'umma wannan fa, al'umma gaba ɗaya, da na farko da na ƙarshe, da musulminta da arnanta da yahudawanta da kowa, za a tashi a wajen Annabi Muhammad sallallahu a roƙe shi. Annabi Muhammad sallallahu sai ce ana laha, dama ta wuce ni cancanta da ita wannan ceton. Sai ya je gaban Allah, sai ya faɗi su jira a al'arshi, sai Allah ya ce tashi, yau ba ranar ibada ba ce. Ai lahira ba a sallah, sallah na ake yin ta, in baka yi ta anan ka shiga uku. Lahira kawai ranar sakamako ne, ranar ba da wannan result ne kawai. Ku zo ku amshi result ɗinku da kuka yi a duniya. Yau in kan mutu, result ɗinka za a baka, ba a ƙara maka komai sai abin da ka yi. So haka kai ta ka tana da ran tashi kiyama, kamar dai wanda suka gama JAMB ne da aka yi. Ai kawai sai mutum ya je browsing gani yaya, in yayi kyau ce ha umu kar'u kitabiya, ko ce baba na samu, kawo na samu. In bai yi ba, shiru za ka ji kamar an shuka dusa, ba abin da zai iya maka. To ran tashi kiyama result za mu amsa, kowa za a bashi nashi, a ba Alhaji nashi, a ba yallaɓai nashi, a ba honorable nashi, a ba excellency nashi, a ba gimbiya nata, a ba uwar gida da amarya da ta tsakiya da ta uku da ta huɗu, a ba saurayi, a ba budurwa, a ba bazawara, a ba mata aure, kowa za a bashi nashi. Ba a kuskure a baka na babanka, Allah ne. Ba a kuskure a baka na mamanka, ba a kuskure a ba mamanka naka, baiwa kowa nashi ne zai ji da shi. Saboda haka sai a ce wajen Annabi, sai Annabi iya Muhammad sai ya je ya sujada. Allah ya ce tashi, yi ba ranar sujada ba ce. Sal tu'ta, ka roƙa za a baka. Wasfi, ka yi nemi taimako, wannan ceto za a ce za a baka ceto, amma baka ceto. Sai ce ummati ya rab, ummati ya rab, ummati ya rab, al'ummata ya Allah, al'ummata ya Allah, al'ummata ya Allah. Shine ake cewa shafa'atul uzma, babban ceto, wanda manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, duk kuka yi aka kira sallah, mai kiran sallah ya gina kiran sallah, ku rinka bin shi. In ya kai wajen hayya ala salah, hayya ala fala, ku ce la hawla wala quwwata illa billah. In ya gama ya ce ku yi min salati, ku roƙa min Allah wannan matsayin, wannan matsayin ne. Shine zaka ce Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma, ya Allah ubangijin wannan kira cikakke, was-salatul qa'ima, da kuma sallah cikakkiya, wannan tsayayya kai wanda aka tsaya a tsayar. Ati Muhammadan wasilata wal fadila, Allah ka ba Annabi Muhammad al wasilata, wannan tsanan nan, wal fadila, da wannan falala, wa ba'athuhu maqaman mahmudan alladhi wa'atta, ko wa ba'athuhu maqaman mahmudan alladhi, maqaman mahmudan alladhi wa'atta. Ya Allah ka bashi wannan matsayin nan da kai masa alƙawari. Ba a cewa innaka la tukhliful mi'ad. Ƙarin malamai sun yi bayani akan su cewa bai inganta ba. To wannan manzo Allah sai ce duk wanda ya wannan bayan an kira sallah, halat lahu shafa'ati yawmal qiyama, ceto na ya halatta a gare shi. Wannan kuma ba ceto wannan ba, ceto na wanda zaka shiga wuta. To yanzu so nawa ne ana kiran sallah kana ihu? To shine manzo Allah zai roki Allah, sai Allah ya zo. Shine waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Allah zai zo da mala'iku sahu bayan sahu, suna tafiya suna ma Allah kirari, suna subhana du malakutu wal jabarut wal kibriya. Tsarki ya tabbata ga wanda yake ma'abocin mulki da taska da girma. Sai Allah ya zo. Waje a yau idin bi jahannam, a ranar sai a zo da wutar jahannama. Yau mai idin ya tazakkaru insan, ranar ne mutum zai tunani ya haka irin tunanin jaki gobe da kaya. In kaga jaki ya yi shiru, tunanin da yake gobe da kaya shine tunanin jaki. Wa anna lahu dhikra, ina tunani zai mai amfani a ranar? Tunani bai da amfani domin ba za ka dawo ba. Ya ƙulu, zai ce ya laitani qaddamtu li hayati, kai cona ina ma na gabatar ma rayuwata alkhairi, ina na bi Allah, ina na bi manzon Allah, ina na riƙe Allah da manzon Allah, ina a ce na riƙe alqur'ani, sunna Annabi Muhammad sallallahu. Ya akai ne shirka, ya akai ne biɗa? Ya laitani qaddamtu li hayati, kai cona da na gabatar da alkhairi wa rayuwata. Fa yawma idin, a wannan ranar, la yu'adhibu azabahu ahad, la hawla wala quwwata illa billah. Ba wanda yake iya yin azaba fiye da Allah, babu, sai Allah shi kadai. Ba police station da a ranar, ba prison sai na Allah.
Wala yuthiqu wathaqahu ahad, ba wanda iya riko irin rikon Allah. Wallahi tallahi wala saka ranar ne za a yi wannan. To su yan bid'a, na kawo muku wannan kissa ne, abin da zai faru. Za a nemi taimako, za a nemi agajin Annabi Adam, sai Annabi Nuhu, sai Annabi Musa, sai Annabi Ibrahim, sai Annabi Musa, sai Annabi Isa, ko sannan sai Annabi Muhammad. Ana neman agajin su. To sai yan bid'a na cewa ai ku Ahlus sunna kun ce ba a neman agaji, to ya za a nemi agaji da waɗannan mutanen annabawa a ranar tashar kiyama? Kuna tare da ni? Kullum ina gaya muku karatu muke yi ko? Yace hatta yantahu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, har sai an kai wajen manzo, an tsaya wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalu, sai su yan bid'a su ce fa hadha yadullu ala anna istighathata bi ghairi llahi laysat bi shirkin, laysat shirkan. Sai ce maka to wannan yana nuni da cewar neman agajin wani wanda ba Allah ba wai ba shirka bane, tunda ana za a nemi agajin annaba ran tashar kiyama. Sai suka ce ashe neman agajin wani wanda ba Allah ba ba shirka bane. Kuna tare da ni? Na'am. Wal jawab, ga amsa. Allah saka malamai da alkhairi. An naqula, za mu ce subhana man taba'a ala qulubil a'da'ihi, sarki ya tabbata ga wanda ya rufe zukatan abokanan adawansa, shine wa Allah. Sarki ya tabbata ga Allah da ya kifar da zukatan abokanan adawansa, ba su fahimci ma me ake nufi da wannan magana ba. Kun gane abin da ake nufi? Nan malam na jinjina ma Allah subhanahu wataala, kuma yana ƙarfafa, yana ƙara mi ƙarfafa sunna da kuma tauhidi. Fa innal istighathata bil makhluqin, ai neman agajin abin halitta, in an ce al makhluq wanda duk halittarsa aka yi kenan, banda wa Allah. Kun gane? In an ce al khaliqu huwa Allah, Allah shine wanda ya halitta. Al makhluq su ne waɗanda aka halitta. Kun gane karatu? To shine malacin neman agaji bil makhluqin ga wani abin halitta fi ma yaqdiru alaihi, a cikin abin da shi abin halitta zai iya yi. La nunkiruha, mu ba ma inkarinta. La nunkiruha, ba ma inkarin haka. Ka zo ɗaukar jarka, jarka ta ga gari, ka ce da Allah wani ɗan agaza min ɗora, ya halatta. Da Allah ku agaza min, ku tura min motar nan. Da Allah dan agaza min, ka dan taimaka min in dora wannan, ka dan tura min mashin ɗin nan naka da mashin ɗinka da nawa ya mutu ba mai. Da Allah dan agaza min, ɗin ba ni 1000 in dan sa mai, mai ɗina ya ƙare. Da Allah dan agaza min, ka taimaka ka sa min caji. Wannan la nunkiruha, ba ma inkarin sa. Kuna tare da ni? Kuna gane karatun da ake yi yanzu? Wannan wani abu ne da ɗan adam na iya yin sa, fesa ba a inkarin sa. Kama qala Allah ta'ala fi qissati Musa, kamar da Allah ya faɗa akan Annabi Musa, labarin Annabi Musa da ya zo, lokacin da ya zo ya sami suna faɗa wanda muka ba labari da zu, fastaghathahu alladhi min shi'ati, sai wanda ke ɓangaren Annabi Musa ya nemi agajin Annabi Musa. Ma'ana Annabi Musa yi min agaji, ga wani zai ƙwace min iccen da ni yo zan kai ma iyalina, ga wani zai ƙwace min kayana zai kai ma fadar Fir'auna, yi min agaji ka taimake ni. Shine fastaghathahu alladhi min shi'ati, wanda ke ɓangaren Annabi Musa ya nemi agajin Annabi Musa. Akan wa ya nemi agajin sa? Alal ladhi min aduwihi, akan wanda yake abokin adawansa. Kuna gane karatun? Sai ce taimake ni, ka agaza min. Ashe ya halatta ai, kuma Allah ya kawo kissar saboda Annabi Musa na raye ne, kuma zai iya, kuma a gabansa aka yi, ba yana wata ƙasa ba, yana wata ƙasa ba, ba yana wani gari ba ne shi mai neman agajin yana wani gari, a gaban shi aka yi, kuma zai iya wannan agajin, ya yi magana a bari ko ya faɗa a bari. Kun gane karatun? Ashe ka ga wani yana wani ya zo yana sai ya ƙwace maka haƙƙinka, ya ƙwace maka dukiyanka, ga wani na zuwa, za ka yi neman agajinsa. Shi sanya idan aka shigo sata gidanka barayi, ai za ka nemi police ko wayansu jami'an tsaro, dan Allah ku zo gida mai lamba kaza, layi kaza, ku zo ku agaje mu. Ai saboda suna nan ne, kuma su aikin su ne su zo su kawo maka agaji. Da Allah wani lokacin ka ne malamin islamiyya? Na'am, tabai ku nake karatu muke da ku ba ku ta kallon baki na fa, so nake kuna tare da ni. A wannan lokacin ka ne malamin islamiyya? Saboda bai da abin da zai maka. Ai malamin islamiyya sai dai in aljannu sun tashi, ko ana nema a karatu alkur'ani, kana son ka sa ɗalibin ɗanka islamiyya, sai ka nemi malam da Allah agaza mana, yaron bai san karatu. Amma yanzu police, barayi sun zo, malam sai dai ka ce to malam ta mu da addu'a.
Sai ya tashi hau buzu ya ta maka addu'a. Yawwa ko? Amma lokacin nan an barayi su zo gidanka, salamu alaikum, ina magana da police station GRA ne? Eh. Police station wurin kaza? Eh. Da Allah, gida mai lamba kaza, ga barayi ne suna tsallako gidanmu yanzu haka, ina cikin ban ɗaki na rufe kaina. Eh, da Allah a taimake mu. In sun ce maka ba mai a motar su, to ka shiga uku. Najeriya yake. Yawwa, kun ba wanki ba su da mai a mota, sai dai ka ce to ku zo a sa mai, a zo zan ba da kuɗi. In sun zo a yi ta fafatawa, kai kana cikin bayi ka ta addu'a, ana nan ana fafatawa. Wannan aikin su ne, sai ka nemi su agaji. Kun gane karatu? Yawwa. Sai ka zo kawai mace ta zo gida, tana shiga ban ɗaki sai ta ga maciji ya mata haka. Miji na cikin ɗaki kwance ya bace, ta zo ta daddaba shi, mai gida tashi tashi tashi, me faru? Maciji a ban ɗaki, zo ka agaza. To in shi ko a nan kusa ne ga kwai, sai nemi agajin mai gadi, mai gadi zo ya taimaka musu, shikenan. Kun gane wannan? Duk abin da dan adam zai iya yi ne. Ina kwatanta muku ne da maganar yan bid'a. Wannan aqida ce fa, ka san da wannan, ka bambanta kai ma, ka fita daga cikin duhun duhumi, ka bambanta. To sai suna cewa wai annabi, sai shine ba ke cewa to ai Annabi Musa an nemi agaji sai irin wannan. Wa kama yastaghithu al-insanu bi ashabihi fil harb, kamar yadda mutum yake neman agajin ƴan uwansa a wajen yaƙi. Yastaghithul insan, mutum yana mai neman agaji, bi ashabihi, da ƴan uwansa abokanan yaƙi, fil harb, a cikin a wurin yaƙi, aw ghairihi, ko wurin sa, irin misalin da na bayar, aw ashiya yaqdiru alaiha al makhluq, ko wasu abubuwan da wanda aka abin halitta mutum zai iya baka agajinsa. Wannan lokaci ma da kai zaka nemi agaji karanka, marayu sun shigo gida, ka riga ka train ɗinsa, da ka mai wani fito ko kai mai wani shewa ko kai mai wani magana, karan nan ya san da abin da ke faruwa, akwai barayi. A lokacin zai zaburo kawai ya shigo, ya zo ya samu me ke faruwa, ko ya tsaya bakin gate ya tsare. Kaga ya agaje ka, kare ya agaje ka, ya halatta ya agaje, kuma ka halatta ne a wannan lokacin ka nemi agajinsa. Kun gane karatu? Yawwa. Wa nahnu ankarna istigasata al-ibadati allati yaf'alunaha inda qubur al-awliya. Mu abin da muke inkari, in ji malam, shine neman agaji da suke yi a wajen kaburburan waliyai. Yanzu baka duba fa, ka je Kano, sorry to sai na faɗi sunan gari, Fadan Bege fa ana neman agajinsa fa. Fadan Bege mawaki, ana zuwa kabarinsa ana dawafi, ana zagaya, ana aji abubuwa. To ga yanan wannan na Bauchi da ya rasu, yanzu ana zuwa kabarinsa, shi yasa kabarin aka sa shi a masallaci, aka zagaye shi, aka mai wata kwalliya, har aka mai design irin kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu can fa ake zuwa. Akwai wanda daga nan garin ya je wurin nan wurin itikafi. Wai ina ya je? Ya je Bauchi wurin itikafi. Ba ilimi, wallahi baka da lada. In ma ka zo don saboda kana ganin akwai malam a wurin, shehu na wurin, za ka samu abu, to kana da zunubi kuma ka yi shirka. In ka mutu aka ka mutu arni, wallahi arni, da kai da wanda ke zuwa coci ba bambanci, domin ka bauta wani Allah, ka bauta wani Allah. Yanzu ko wannan na Zaria ba ga da aka ta yi ba, wannan malam me su kuke ce ma a talili a taga zuti, shi ma fa kabarin sa fa wai zagaye shi ake ana ta waye zikiri fa, har da wani sunan shi ake faɗa fa. An duka haka kamar da kuka duka kuna neman ana karatu haka, kwa littafin sa haka aka zauna da carbi ana ta yi. Duk shirka ne. Sai a zo mace ta zo da ciki ta nemi agaji, wani ya zo yana neman lafiya ya nemi agajinsa. Ko manzon Allah ka je Madina, ba ma daga nan ba, ka je Madina kabarinsa kana neman agajinsa, ka yi shirka da Allah. Aikin ka na haji ya rushe, ba lada ko ɗai. Ka je kashe kuɗinka, ka je ka sha esin haram, ka dawo ka sha Zamzam, amma ba lada, bal ma ka yi shirka. Ba a ce ka roƙi annabi ba, ba a ce ka nemi agajin annabi ba, cewa aka in ka je kabarinsa kai mai salati, kai mai sallama. Kuna gane karatu? Allah ku rinka gane abin da muke karantawa ba wa'azi muke, karatu ne, kuma ana kallon mu, muna yin kuskure, akwai malaman mu suna nan suna kallon mu. To shine irin yadda suke yi da an da waliyai, aw fi gaibatihim fil ashiya, ko kuma inda ma su Waliyan ba sa nan a cikin wasu abubuwa allati la yaqdiru alaiha, wanda su waliyan ba za su iya ba, illa la yaqdiru alaiha, ba wanda ya sai wannan abun illa Allah, sai Allah shi kare. Kaji mutum na neman, kaji mutum na faɗuwa nan garin Mina yake misali, ko yana garinsa, sai ya zo ya tuntube tuntube, sai ce shehu. Yanzu ya neman agajin mi? Shehu. In ka je faɗuwa, akwai wanda ya sai ta da kai in ba Allah ba? Babu. Allah ka tsare mana imanin mu da mutuncin mu. Idza thabata, sai mi la yaf'alu zalika la yaqdam. Idza thabata zalika, idan haka ya tabbata, falistigathatuhum bil anbiya'i, neman agaji suke da annabawa, neman agaji ke da za a yi da annabawa, yawmal qiyamati, ranar tashi alqiyama, yuriduna minhum, ana nufi ne da su an yada Allah, su annabawan ana roƙo ne, ana nema a wurinsu su roƙi Allah an yi hasiban nasa, Allah ya mutane hisabi. Su annabawan da aka je ana neman agajin su, ana son su roƙi Allah ne an yi hasiban nas, Allah ya yi mutane hisabi, hatta yastariha ahlul jannati, har 'yan aljanna su huta da wannan zafin da wannan tsayuwan da ake yi. Shine fa za a jojan annaba fa, a jojan Annabi Adam har zuwa ga Annabi Muhammad sun dan fa a ce su zo ne su roki Allah. Shi ma ai manzo Allah roƙa Allah ne, roƙa Allah ne, Allah ya sauko. Saboda ana neman agajin annabawa ne su zo su yi ma Allah magiya, su nemi Allah ya zo domin a hutar da mutane daga azabar wannan yinin. ‘Yan aljanna su huta min qurbil mawqif, daga tsananin kunci na wurin tsayuwa. Al-mawqif shine wurin tsayuwa, ma'ana filin ranar tashi alkiyama. To ashe shine abin da ake yi, ba wai ana neman agaji ga annabawa domin su yi abin da ba sa iyawa. Yin haka shirka ne. Ba a wanda za a roƙe shi yi abin da baya ba mai sai Allah. In an kai haka an yi shirka. Wala tad'u min dunillahi ma la yastamala yanfa'uka wala yadurruk, fa in fa'alta fa innaka idan min adh-dhalimin. Kar ka roƙi wanda ba Allah ba, wanda ba zai iya amfani da kai ba, balantana ma cutar da kai. In kai haka to kana cikin mushrikai. Allah ka tsare mu daga shirka. Wa hadha ja'izun fi dunya wal akhirah. Neman agaji ga wanda zai, ga abin da wani zai iya yi, ya halasta duniya da lahira. Wa dhalika an na'tiya inda ar-rajuli, kamar dai mu zo, ka zo wajen mutum salihin, mutumin ƙwarai, hayyin, rayayye, yujalisuka, ya zauna da kai, ma'ana ya nemi zama da kai, ya nemi agajin zama da kai. Wa yasma'u kalamaka, ya ji zancenka. Fataqulu lahu, sai ka ce da shi, ud'u Allah li. Ka zo wajen mutum ka zauna tare da shi, ka nemi kusanci da shi, mutumin kirki, sai ka ce da Allah ka roƙa min Allah mana, wani ina neman addu'a. Ya halatta, ya halatta mutum ya zo ce maka wallahi ina neman addu'a. Kai kuma in ya zo sai ka ce zauna, to mu yi salati. Sai kai salati, kai fatiha, ka karanta ayatul amana rasul, ka ce ya Allah, ga bawanka ya zo neman agajinka. Yanzu ba neman agaji na bai zo, a neman agajinka, domin ni ban iya biya mai buƙata. Wa zai biya mai buƙata? Allah. To Allah, ga wani bawa daga cikin bayinka ya zo neman agajinka akan buƙatar da ta kawo shi yake nema. Allah, kai ke biyan buƙata, kai ke taimakawa, kai ke agazawa. Allah, agaza masa, Allah biya masa bukatarsa. Shikenan. Shi kuma ya ce amin, to mun gode, to shikenan, sai a tashi. Ya halatta, ya halatta. Ba ga Umar dan Khattab ba, ba neman addu'an waye manzon Allah ya ce ma roke shi, wai su karni ya ce in ka haɗu da shi ka roƙe shi, Allah ya gafarta maka. Yanzu ai shi addu'a ce zai yi, ba shi zai gafarta ma Umar ba, zai roƙi Allah ne. Shi ya sanya kuna ta da ni ko iyaye, maman ka wata cewa na sa maka albarka, sai ce Allah ya sa maka albarka. Yanzu bai taimaka, ta roƙa maka Allah ne ko Allah ya sa maka mi albarka. Kuna gane karatu? Yawwa, saboda haka wannan shi ne. Fataqulu lahu, ka ce da shi, ud'u Allah li, wa na roƙa min Allah. Kama kana ashabu rasulullah sun yas'alunahu fi dhalik, fa yas'alunahu dhalika fi hayati, kamar yadda sahabban manzo Allah suna roƙon manzo Allah a rayuwarsa, su ce ai mana addu'a, kuma manzo Allah ya musu addu'a sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa amma ba'da mautihi, amma bayan rasul manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa hasha wa kalla, tir, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, shine hasha, Allah ya tsari kakana, Allah ya tsare su, su sahabbai kenan. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, annahum sa'aluhu dhalika inda qabri. Ba wanda ya taɓa zuwa wajen kabarin manzo Allah cikin sahabbai, baka taɓa hakaito wani tarihi ba daga cikin tarihi cewa ga wani sahabi cikin sahabbai ya je kabarin annabi na neman agajinsa, babu, babu. Yana neman annabi agaje mu, ga halin da muke ciki. Kun san dai bayan rasuwar manzo Allah an samu abubuwa na tashi hankali ko fitintunu da manzo Allah ba labari sun bayyana ko a zamanin Umar dan Khattab, a zamanin Muawiya, kai zamanin Uthman na Affan ma ba wani sahabin da ya je kabarin annabi ce annabi, kun ga dai manzo Allah na Madina, kuma a Madina aka yi abin, amma ba wani sahabin da ta zuwa ya je kabarin manzo Allah ce annabi ka agaza muna, ga halin da muke ciki, ka taimake mu wannan bala'in ya wuce. Haka aka yi, ba wanda ya taɓa cikin sahabban annabi Muhammad. Saboda haka ci musulunci abin da yake buƙata ka tsaya inda aka tsira ka. An riga an gama maka komai, aiki an gama maka, yanzu so ake kawai ka yi ka bi kawai, kar ka kirkiro. To amma wa'annan mutanen saboda dama su 'yan duniya ne, kuma duniya suke bauta, kuma duniya suke nema, sai su ce maka ya zaka ce ba a nemi agajin annabi Muhammad sallallahu alaihi? Ai annabi in yana da rai ana neman agajin shi, amma bai da rai. Kamar yadda in ana yana da rai ana neman yardarsa, amma bai da rai ba za a nemi yardarsa ba. Kamar yadda in yana da rai ana roƙonsa, amma in bai da rai ba a roƙonsa. Walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu wa sayutuna Allah min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allah raji'un. So daga komai da matsayinsa, amma ba a gano wannan sai da karatu. Ƴan uwa musulmai, kar mu yi sakaci akan irin wannan karatukan da muke yi. Muna samun dama ana karantar da mu, shine zai sa mu gane haƙƙin Allah da haƙƙin wani. In baka zuwa karatu sai ka ba wani ƙasashe wanda ba zai iya yin komai ba, ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi, kuma ka yi shirka. Allah ka tsare mu. Na ma nake? Na'am, ya ce bal ankara salafu salihu ala man qasada du'a Allah inda qabri. Bal ma magabata mutanen ƙwarai suna yin inkari akan wanda ke roƙon Allah, Allah yake roƙo ba, inda kabarihi, a wajen kabarin annabi. Kuna ganewa? Ka zo kabarin annabi ka roƙi Allah, magabatan ƙwarai ba sa so, suna koran kamar kana. Kuma har yanzu in ka zo kabarin manzo sallam, in ka ɗaga hannu kana addu'a, za ga askar ya ce maka yalla ya hajj, ukhruj ya hajj. Na taɓa ku labari, akwai wanda muka je da shi kawai muna zuwa tsaya, wallahi da aska suka ɗauko suka turo da shi waje, ce wuce, sai da can waje tsara abubuwan shi. Kai ba ma kabarin annabi Muhammad sun da yake shi babba ne sallallahu alaihi wasallam, ko kabarin gama garin mutane ba a son ka sa kabarin a gaba kana roƙon Allah, saboda kada shi ɗin ya sa maka wasu wasi, ai wani mutumin kirki ne, baka ga kashe shi akai ba, kuma yana cikin sallah, baka kashe shi akai ba, ba bai da haƙƙin komai, baka ta mutu tana naƙuda ba, kuma manzo Allah ya ce don da ta mutu tana naƙuda ta yi shahada. Shi ɗan ya ce maka haka, ka roƙe ta, ita ma za ka yi roƙonta. Shi ɗan ya ga maka, shi sa aka ce to ka sa kabarin a baya, ka sa kabarin a baya kana fuskantar alƙibla. Yanzu ba ruwanka da kabari kawai. To shi kabarin manzo Allah san ma kawai zaka zo, assalamu alayka ya rasulullah, ashhadu annaka rasulullah, ballaghta risala, addaita al-amana wa nasahta al-umma wa jahadta fillahi haqqa jihadihi hatta ataka al-yaqin, fa jazakallahu anna khaira. Shikenan sai ka wuce. Assalamu alayka ya Abubakar Siddiq, ya Abubakar Siddiq, assalamu alayka ya Umar. Shikenan. Ba a ce ka sa ka roki Allah ka ce rabbana atina fid dunya, rabbana ka fada, ba a yadda ba. Ka ce fa rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana, a wajen kabarin manzo Allah ba za ka faɗi wannan. In kai wannan domin ana tsoron kada shaytan ya zuga ka. Kun gane karatu? Shine malam ke magana cewa salaf, mutanen kirki, malamai magabata suna inkarin mutum ya tsaya roki Allah a wajen kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa kaifa bi du'aihi nafsahu? To an hana ka ka roki Allah a wajen kabarin Annabi dan saddal lizari'a. Shine ake saddal lizari'a, tun kuɗa banna, kiyaye wani abin zai iya faruwa. Kun gane? An hana kai haka. To ga ina ga wanda ma zai roki annabin ne sallallahu alaihi wasallam? Bi abi huwa ummi, wanda ina ba da fansar babana da mamana zuwa gare shi sallallahu alaihi wa sallam. Malam ne ke magana, ma'ana ya ba da fansar baban shi da maman shi akan annabi Muhammad sallallahu. Mu ma haka, da ranmu da iyayenmu, da iyayenmu maza da mata, mun ba da su fansa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana in za a bar ransa yayi rayuwa shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu mun yadda iyayenmu mata da iyayenmu maza su tafi, har da rayukanmu, har da iyayenmu, har da matanmu, har da komi da komi, saboda yadda muke son annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Walahum shubhatun ukhra, su yan bid'a suna da wata shubha kuma daban, wani abu mai rikitarwa wanda sai da karatu za a warware maka matsala. In ba karatu sai ka fada cikin damuwar. Menene wannan? Wahi qissatu Ibrahim. Suna kawo kissa su ce kun ce ba a neman agaji, to ga wani labari, ga wata kissa, kissa Ibrahim lamma ulqiya fin nar, yayin da aka wurgar da shi cikin wuta. Faradu bihi kaidan faja'alnahum al-akhsarin, ko qulna ya naru kuni wa salaman ala Ibrahim. Ai mutanen sa da suka yi jayayya da shi, suka ga yafi su gaskiya, suka ce ubnu lahu bunyanan wa alquhu fil jahim. Ku sa a gina wani rami, a haƙa wani rami, a sa wuta, sai a yi majaujawa, sai a wurgar da shi. Wa alquhu fil jahim, ku wurgar da shi cikin wuta. Haka kuma suka yi, amma sai Allah ya sai su ne kaskantattu, sai wuta bata ci shi ba. Sai Allah ya ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya ke wuta, tunda Allah ne ya halicci wutar, shi yake da wutar, ya ce ya ke wuta ki kasance sanyi, kuma sanyi na aminci ga Ibrahim. Sanyin ma na aminci, ba sanyi irin na tsesi ba mai cutarwa, kuma ba sanyi irin na kaka domin kada ya cutar da shi. Sanyi na aminci, wuta ce sai Allah ya ce ta koma sanyi kuma kada cutar da shi, kuma cutar da shi ba. Allah ya ce wa aradu bihi kaidan, sun nufe shi da yin makirci, fa ja'alnahum al-akhsarin, sai muka mai da su ne kaskantattu. Annabi Ibrahim kenan. To shine su yan bid'a suna ba da wannan tarihin, su ce kun ce ba a neman agajin kowa sai Allah. To sai su ce maka, sai su baka labarin Annabi Ibrahim, kissa Annabi Ibrahim yayin da aka wurga da shi kun wuta, i'tarada lahu Jibril fil hawa, sai ga mala'ika Jibril ya bijiro ya zuma Annabi Ibrahim cikin sama, ta sama, ta iska. Sai ga Jibril ya zo yana ta yawo, yana ta zuwa, ya zo ji Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Fa qala lahu, sai ce da Annabi Ibrahim, shi wa Jibril, alaka hajatun, kana da wata buƙata in taimaka maka? Fa qala Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya ce amma ilayka fala, in dai wurinka ne bana so, in dai buƙata daga wurinka ce bana so. Qalu, sai yan bid'a suka ce law kanat al-istighasatu bi Jibril shirkan, inda neman agajin Jibril shirka ne, lam ya'riduha ala Ibrahim, da annabi da Jibril bai zo ma Ibrahim da wannan labarin ba, ma bai bashi wannan, ya bijiro mai da wannan matsala, ya ce ka sa agaji ne, inda shirka da ba zai ba. Kun gane abin da suke nufi? Ashe sai suna cewa ya halatta a nemi agajin wani. Ai Ibrahim ya ce ba na so, inda daga wurin kare ba na so. Ashe inda shirka ne da Jibril bai fi zuro da wannan buƙata ga Annabi Ibrahim ba. To sai a tambaye su, ma hukumu hadal hadith, aw hadithun sahihun aw da'if? To mun jima yanzu hadisin ma a wurin su sahihi ne ko? To bari ka ji abin da malam zai faɗa. Fal jawab, Allah sa kuna gane karatun nan, da Allah wanda bai gane ya rinka tambaya. Kuma ina ba da shawara karatun nan rinka bayyana shi audio ana sa cikin group. Akwai wata mai Allah daga Niger take bi mu karatun nan sosai take bi, kuma ta ce tana buƙatar audio, tana cikin group nan na faɗakarwa na Khalid bin Walid, a rinka tura shi domin wa'insu za su rinka bibiya, suna da littafi. Malai ce fal jawab, abin da ya amsa, anna hada min jinsil shubhatil ula, wannan magana suka yi tana ga cikin wannan ɓangare ta shubuhar farko da muka karanta. Fa inna Jibrila, shi fa Jibril, arada alaihi an yanfa'uhu bi amrin yaqdir alaihi, ya bijiro ma Annabi Ibrahim ne da albin da al'amarin da abin da zai iya yi. Ya doke Annabi Ibrahim daga cikin wannan wutar mai sauƙi ne kuma mai sauƙi ba ne? Akwai wahala? Zai iya yi, ba wani abu ne wanda ba zai iya yi ba. Yaqdiru alaihi fa innahu kama qala Allah ta'ala fihi, kamar da Allah ya ce shadidul quwa, shi Jibril mai tsananin ƙarfi ne, Allah fa ya faɗa, zai quwwati ne inda zil arshil makin, shadidul quwa a cikin suratul Najm, mai tsananin ƙarfi ne, Allah ne faɗa fa. Kamar da ya ce wa Annabi Yaqub wa innahu ladhu ilmin lima allamnahu, shi ma'abucin ilimi ne daga abin da muka bashi. Ya ce innahu awwab, shi mai mai da al'amarin soja Allah ne, sadiqal wa'ad, duk wannan Allah ne ke ba da kambe. To shine nan Allah ya siffanta shi shirin quwa. Saboda haka dan ya ciro Annabi Ibrahim daga cikin wannan wutar kafin ta tashi abu ne mai sauƙi ma, ya fi ma sauƙi sauƙi. Falau adina Allah lahu an ya'khudha an-nara Ibrahima, da a ce Allah ya yi ma mala'ika Jibrin ya kama wuta daga Ibrahim wa ma haulaha, da abin da ke gefen wuta, min al na wannan ƙasar, wal jibali, da itatuwa da duwatsu kai, wa yulqiha fil mashriq, a ce ma Annabi Ibrahim ɗauki wannan wutar da ƙasar ma wutar da ke da wurin, da ƙasar da ke wurin, da dutsen da ke wurin, ɗauke su wurgar da su can mashriq, can gabas, can a wurgar da su, awal maghrib, ko mafaɗin rana, can a wurgar da shi. La fa'ala, da Jibrin yayi abu ne mai sauƙi haka. Inda Allah ya ce wa Jibrin da ƙasar wurin da duwatsun wurin da itatuwan wurin da wannan wutar duk kwashe su wurgar da su gabas ko mafaɗin rana can ka wurgar da ita, ba su ba Annabi Ibrahim, wallahi da yayi. Domin la ya'suna Allah ma wa yaf'aluna, la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi, ba sa riga Allah da magana, suna da jira umarnin Allah ne kawai. Inda Allah ya majibirin magana haka zai yi, mai sauƙi ne wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Walau amarahu, da Allah ya umarce sa an yada Ibrahim fi makanin ba'idin anhum la fa'ala. Da Allah ya ce ma Annabi Jibril ɗauki Ibrahim ka kai shi can wani wuri nesa da inda suke, da Jibrin yayi, domin ba zai sa ma Allah ba. Walau amarahu an yarfa'ahu ila sama'i la fa'ala. Inda Allah ya ce ma Jibril ɗauko min Annabi Ibrahim cikin saƙon ɗaya, kiftawa ido, wala da yayi. Da an umarce shi an yarfa'ahu, ya ɗauko shi, ila sama'i, zuwa sama, la fa'ala, da Jibrin yayi haka ga Annabi Ibrahim. To duk Allah bai ba. Wa hadha karajulin, wannan misalin da aka suka kawo da malam ya kawo maka, kamar misalin wani mutum ne ganiyin, mawadaci mai kuɗi, lahu malun kathirun, yana da dukiya mai yawa. Yara rajulan, sai ga wani mutum muhtajan, mabukaci, fa ya'ridu alaihi an yaqridahu, sai wannan mabukacin ya bijiro wannan mai kuɗi ce, da Allah wani ka taimaka ka bani rance, a gaza min da rance na kuɗi. Shine qard, man zalladhi yuqridu Allah qardan hasana, shine alqardu. Sai ya bijiro masa akan ya bashi rance, aw an yabahu aw yahabuhu shay'an, ko ya bashi kyautar wani abu. Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha, shine alwahhab, mai kyauta. Ya bashi kyautar wani abu, ya qadi bihi hajatahu, wanda da wannan abin zai bashi kyauta zai biya bukatansa da yake da shi, zai yi buƙata. Fa ya aba dhalika ar-rajulu al-muhtaju an ya'khudha. Shi mutumin ya ce, shi mutumin mai kuɗin ne ya ce zai mai kyauta, sai shi talaka ya ce ba na so, ya ki karɓa. Wa yasbiru ala an ya'tiyahu Allahu bi rizqin, yayi haƙuri ya ce zan jure har sai Allah ya zo min bi rizqin, da arziki, la minnata fihi li ahadin, wanda wannan arzikin na Allah babu wanda yake da baiwa a kansa sai Allah, ma'ana wanda zai iya ba da shi sai Allah, kun ba wanda ya sai goranta mu. Inda ya haka ai bai laifi ba. Kana da buƙata sai ka haɗu da wani mai kuɗi, sai ce zai baka, zaka ci ba su, ka yi laifi? Ba kai ba. Ko laifi ne? Ba laifi. An ce wani mutumin ne ba shi ya mai yawa, ana bin shi dirhami ko nawa ne, ko 150 ne, ko ɗari nawa ne. Da daddare bacci ya kasa kama shi, ya fito masallaci yana ta roƙon Allah. Ka sa akwai addu'a biyan bashi ko? Mai addu'a? Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwak. Ya Allah, ka wadatar da ni daga halal da halal ɗinka akan haramunka, haramun ɗinka, kuma ka wadatar da ni da falalanka akan abin da ba haramun ba. Yana ta addu'a. Can shi kuma wani mai kuɗi, akwai kuɗin amma duniya ta hana shi kwanciyar hankali. Ya sanya wai kana ganin wai ka ga wai kuma kuɗi ne shine warke ba, ba kuɗi ke shine warkewar rayuwa ba. In wani baka labarin halin da yake ciki, ga kuɗi kuma kamar ya ci kansu, sai ka kasa bacci. Kai Allah, kana nan wai kai kullum Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni kuɗi, Allah sarki. Wa yadda wal insanu bi sharri du'ahu bil khair. Kullum kana nan ka ta roƙo Allah kuɗi kuɗi, ba san shari kake roƙa kanka ba.
Wa kana insanu ajula, dan adam na da gaggawa. Saboda haka mai kuɗin nan bacci ya kasa ɗaukar sa, damuwa ta mai yawa, ya fito ce bari ya je masallaci ya samu wani wuri, bari ma ya fita kawai ta yawo mun shi. Ka san inda ma ta suka fito ta yawo. Yana fitowa sai ga masallaci, sai ga wani mutum a cikin masallaci, sai shiga ya je sallah raka'a biyu. Sai ya ji mutum nan na ta addu'a Allah biya mai wannan bashin da ake mishi. Da ya gama sallah sai ce ba Allah lafiya, ce wallahi ga abin da ke damun shi. Sai ciro wannan kuɗin da yake ake bin wancan mutumin, ya ce gashi. Ya ce na gode, Allah saka alkhairi. Sai ce to zan ƙara maka. Ya ƙara mai ma ƙara mai yayi. Mutumin ya ƙirga ya ƙirga, sai ciro nashi kuɗin, sai ce wannan su nake buƙata, wannan ban buƙata, wannan su ne ake bina, wannan ba a bina, ban buƙata. Sai ce saboda mace ka ba su kawai. Sai ce to ga kati na, in ka zo kamfani ko ofis ɗina ba abin da ya sai tsare ka, ko me kake so in irin wannan buƙata ta so ka zo. Sai ce ba na buƙata. Allah nan da ya kawo ka, ka zo ka biya min bashi, in wani bashin ya zo shi zai ƙara turo wani ko ba kai ba. Na gode. Mai kuɗi ne ba. Sai mai kuɗin ya ga ya warke. Ashe wadatar zuciya ta fi wadatar kuɗi. Shi yasa manzo Allah ce laysa al-ghina an kasratul ard, ba yawan tarkacen duniya shine wadata ba. Yana da motoci kaza, akwai iri kaza, akwai kaza, akwai mai kaza, akwai mai kaza. Yana da gidaje a Maitama, akwai gidaje a London, akwai gidaje a Lagos, akwai su a Kano, akwai su a Kaduna. La, akwai filaye, yana da 100 by 100 a Maitama, yana da su a kaza, yana da su a wuri kaza, yana da 50 by 50, yana da kaza. Akwai gona ta kaza, akwai gona ta ayaba, akwai gona ta apple, akwai la. Laysa al-ghina an kasatul ard, walakin al-ghina ghina nafs. Wadata shine wadatar zuciya. Yanzu ga mai kuɗi an nuna mai ana da wadatar zuciya, an yarda da Allah. A wata ruwa ce innal ghina ghinan nafs, a wata ruwa ce innal ghaniyyu ghaniyyu li nafsihi. Wanda an mawadaci shine wanda ya wadatu da kansa, ya yarda da wajen abin da ke wajen Allah fiye da wanda ke cikin akan ɗin shi. Saboda sai mutumin na saboda haka to irin su ne malam ke ba mu misali a nan. In ya ce baya so ya ki amsa daga wajen wani mutum, ai bai laifi ba. Ya ce a bari kayan ka kawai. Ya ce fa aina hada min istighathatil ibadati wa shirki, ina neman agaji wanda na ibada yake a nan wurin? Wannan neman agaji na ibada ne ba na ibada ba ne. Kuma ina agaji yake na shirka nan? Walau kanu yafqahun, inda suna fahimta su yan bid'a, ina shirka yake a nan wurin? To sai mu tsaya a nan, malam zai kawo wa naktimi kalami insha Allah ta'ala kaza kaza bi masala. Allah ya sa mana albarka, ya gafarta mana kurakuran mu. Kila in muka darasi na gaba mu gama wannan littafin na Kashfush Shubuhat, sai mu dawo kitabut tauhid da idan Allah subhanahu wa ta'ala. Karatu fa an yi ta shi sai ranar da za a ce an mutu. In ka ga mu bar karatu mun mutu, yawwa, in dai ba sai dai in ba mu da lafiya, eh ba za a yi ba. So ko ruwa ake sai mun yi karatu, ko da mutum biyu ne, in dai ba wai kafin a fara lokacin karatu yayi ba ba kowa ba ne. In an zo an fara ruwa kafin lokacin karatu yayi, to wannan amma a ce an fara ruwa ana cikin karatu ko an riga an yi sallah, to sai mu za mu yi karatu. Mu dai kawai muna fata Allah ya kara mana lafiya, ya kara mana imani, ya tsare mana imanin. Ubangiji Allah ya sa mu gama duniya lafiya, ya gafarta mana kurakuran mu. Ubangiji Allah ya taimaki musulunci da musulmai, kasu da kafirci da kafirai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.